Ni da yayana, babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya Fatsima ta dinga jin bugun ƙofa cikin baccinta, tana kuma jin sautin kuka. Da sauri ta buɗe idonta tana sake jin gunjin kuka da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da Sayyada ke maimaitawa. Da sauri ta buɗe ƙofar ɗakin tana faɗin, Sayyada lafiya? Kukan me kike yi ne? Me ya faru? Ta rungume ta ƙam tana wani irin kuka ta ce, Mama, shikenan sun kashe shi, shikenan sun kashe min mijina. Jiki na rawa Hajiya Fatsima ta ja ta suka zauna kan gado ta ce, Sayyada, yi shiru ki faɗa min me ke faruwa ne, kar ki tayar min da hankalina. Kafin ta ce komai, Abba ya shigo ɗakin, ya ƙaraso inda suke, hankalinsa duk a tashe ya ce, Me ke faruwa ne na ji koke-koke? Hajiya Fatsima ta nuna masa Sayyada da ke jikinta a kwance tana kuka ta ce, Ni ma ina tsaka da bacci na ji bugun ƙofarta tana kuka. Tambayar ta nake abin da yake faruwa. Abba ya zauna kan kujerar madubi ya ce, Sayyada, nutsu ki faɗa mana me ya faru. Ta ɗago kanta tana kallonsa. Hawaye ne kawai ke shatata a fuskarta. Cikin rauni ta ce, Abba, sun kashe shi, sun kashe min mijina. Dukkaninsu suka zuba mata ido suna kallonta da mamaki. Mama ta kalli mijin nata ta ce, Alhaji, ko dai mafarki ta yi ne? Ya ce, gaskiya kam, wannan dai ina tunanin mafarki ta yi. Sayyada ta riƙe hannunta tana makyarkyatar jiki ta ce, Wallahi mama ba mafarki ba ne, da gaske nake, sun kashe shi. Wayyo ni, wayyo na shiga uku na lalace. Ta kurma wani uban ihu tana birgima a ƙasan gurin. Hankalinsu duka ya tashi. Alhaji Auwal ya fito da waya yana neman lambobin jama'a. Duk wacce ya kira is switch off. Abinka da dare, kowa ya kashe wayar. Sai ya fara kiran wayar Sadam ɗin. Abin mamaki, ta hau ringin. Hamdala ya yi cikin ransa yana jiran yaron nasa ya ɗauki wayar. Sai dai kash, har ta katse bai ɗaga ba. Kiran wayar ya ci gaba da yi, babu ƙaƙƙautawa. Tana shiga amma ba a ɗaga ba. Ya kira ya kai sau 20, da ya gaji ya haƙura. Ya ɗago kansa yana shirce gumin goshinsa. Sayyada kuka take, muryarta a dashe. Surutai kawai take yi tana faɗin, Ni na gani sun kashe shi. Suna ta dukansa suka ɗauke shi suka jefa a kogi. Shi kenan ni ma mutuwa zan yi. Sun kashe min mijina. Na shiga uku na. Wayyo yaya Sadam ɗina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin kamar tana nema ta zautu ya sanya suka rufu a kanta. Suna tofa mata addu'o'i. To su ma dai zuwa wannan lokacin jikinsu ya yi sanyi. Jira kawai suke gari ya waye su ji abin da ke da akwai. Da asusuba, Abba ya kira Suleiman ya ce maza ya zo gida babu lafiya. Ba da son ransa ba ya shirya ya nufi family house ɗin nasu. Ganin irin tashin hankalin da iyayen nasa suke ciki, ya sanya ya nuna damuwarsa kan al'amarin. Gari na wayewa suka nufi barikin sojojin domin samun cikakken labarin abin da ke faruwa. Gari na soma haske, Kaftan Habu ya silale daga cikinsu, ya nufi inda yake tunanin zai samu Sadam ɗin. Kutsawa ya dinga yi yana lalube, haɗe da kiran sunansa. Shiru, sai kukan tsuntsaye ke tashi. Babu inda bai duba ba, bai ga Sadam ba. Jikinsa ya yi bala'in sanyi. Ya nemi guri ya zauna yana zubar da hawaye. Shi kenan sun samu galaba kan jarumi. Shi kenan sun kashe Sadam, sun jefar da gawar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dinga maimaita kalmar yana goge hawaye. Haƙiƙa ya yi rashin abokinsa. Dole ya yi kuka, ya jajanta al'amarin. Yana nan zaune suka dinga shigowa gurin ɗaiɗai da ɗaiɗai. Ganinsa ya haɗa uban tagumi ya sanya jikinsu ya yi sanyi. Kowa da tambayar da yake masa. Kaftan Habu ya kasa cewa komai. Kaftan Sale na zuwa gurin ya fara lalube yana faɗin, ina gawar tasa take ne? A fusace Habu ya yo kansa cikin zafin nama ya riƙe maƙogwaronsa, ya shaƙe masa wuya. Kaftan Sale ya dinga kakari, idanunsa duk suka firfito waje. Ƙoƙarin ɓamɓare hannun Habu ake daga wuyan Sale.
Abin ya ci tura. Wannan karon Allah ya ba shi nasara kan Sale. Sai da ya galabaitar da shi sannan ya sake shi ya faɗi ƙasan gurin yana riƙe maƙogwaro. Habu na wata iriyar tsuma ya ce, "Haƙiƙa ba kowa ne ya janyo mana wannan asarar ba, sai wannan matsiyacin mungu mai baƙar aniya. Shi ne ya janyo muka yi rashin gwarzo jarumi a fagen yaƙi. Yanzu sun kashe mana Sadam, sun ɗauke gawar shi. Wannan shi ne babban tashin hankalinmu." Musulman cikinsu suke salati suna jajantawa, har da masu share hawaye na baƙin ciki. Ba su taɓa fita yaƙi da Sadam an ci galaba a kansu ba, sai dai su su ci nasara. Tabbas ba ƙaramin rashi suka yi ba. Kaftan Habu ya ciro wayar da suke amfani da ita, ya fara trying ɗin lambar shugabansu, wato General Abdulsalam, wanda shi ma nashi ɓangaren yana can hankali a tashe, domin maganar da su Abba suka zo masa da shi ta ɗaga masa hankali matuƙa. Da ƙyar ya samu wayar ta shiga. General ya ɗaga wayar yana faɗin, "Habu, yanzu ya ake ciki ne? Ina fatan komai na tafiya daidai." Habu ya goge gumin goshinsa cikin sanyin jiki ya ce, "Yallaɓai, al'amura sun jagule, al'amura sun ɓaci." Janar ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kaftan Habu ya ce, "Yallaɓai, mun nemi Sadam mun rasa a gurin tun bayan da yaƙi ya ɓarke a tsakaninmu da su. Sun samu galaba a kanmu ta dalilin goyon bayan Kaftan Sa." Ai kafin ya ƙarasa ya ji saukar ƙaton dutse a kan shi. A take kansa ya fashe, jini ya hau zuba ta ko'ina. Sulalewa ya yi ya faɗi a gurin yana salati. Hankalin Janaral ya yi masifar tashi da jin wannan al'amari. Sai ya fara faɗar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba da ke zaune a kujera gumi duk ya jiƙa shi. Ya ji dukkanin abin da ke faruwa. An kashe ɗansa gurin yaƙi, an rasa gawarsa. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ki ce me, labarin abin da ke faruwa ya karaɗe gari. Cewar sojojin da aka tura aiki Maiduguri suna cikin haɗari, don har 'yan ta'addan sun samu nasarar kashe guda daga cikinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan jarida suka nufi garin domin ɗaukar rahoto. Kaftan Sale ya jefar da gungumemen dutsen da ke hannunsa yana wani irin huci da gumin hanci ya ce, "Har ni za ka shaƙe wa wuya? Na ƙyale ka Habu, baka isa ka yi ajalina ba, ni ne zan yi ajalinka." Kaftan Habu na kwance cikin jini yana ta fama. Sale ya hana kowa zuwa inda yake. Wayar salular da ke tarwatse a ƙasan gurin ya ɗauka ya haɗa ta guri guda ya kunna. Ai kuwa tuni kiran Janaral ya shigo. Sale ya ɗaga yana wani salau-salau da murya ya ce, "Yallaɓai, ga mu cikin tashin hankali, domin sun sake kawo mana hari. Sun samu nasarar raunata Habu a lokacin da kuke waya da shi. Yanzu haka dukkaninmu muna mafaka muna buƙatar ɗauki daga gurinku." Janaral ya ce, "Ku zauna inda kuke, kar ku sake fitowa, ga mu nan zuwa gurin." Sale ya ce, "Godiya muke yallaɓai." Kashe wayar ya yi yana kallon abokanan nasa ya ce, "Wallahi duk wanda ya buɗi bakinsa ya faɗa wa yallaɓai da sanya hannuna kan afkuwar lamarin nan, sai na kashe shi. Ina fatan ba ku mance waye Sale ba." Shiru suka yi masa suna kallonsa kawai. Yana ta tsara musu ƙaryar da za su yi idan Janaral da 'yan jarida sun iso gurin. Can gida kuma, Mama duk ta rasa ya za ta yi da Sayyada. Ta fita daga hayyacinta. Kuka kawai take tana faɗin sun kashe mata miji. Ita kawai a kai ta inda mijinta yake. Duk dauriya irin ta Hajiya Fatsima, sai da ta yi hawaye saboda tashin hankali. Lallaɓa ta take yi da faɗin, mafarki ba gaskiya ba ne, ta kwantar da hankalinta. Insha Allahu mijinta na nan a raye cikin ƙoshin lafiya. Tafiyar jirgi suka yi, shi ya sa suka isa garin cikin ƙanƙanin lokaci. Janaral da Abba Suleiman da 'yan jarida da sauran sojojin suka nufi inda abin ya faru. Suna bincike ko Allah zai sa su ga wani abu da ya danganci Sadam ɗin.
Cikin ikon Allah suka ga hular shi bakin wata bishiya. Janaral ya ɗauka yana dudduba gurin. Wannan hula ta Sadam, 'yan jarida suka rufu a kanta suna ganin kamar Sadam ɗin ne, sai ɗaukar hotonta suke yi. To duk wani bincike da ya kamata a yi, an yi, babu Sadam a gurin, babu labarinsa. Hankali a tashe, Janaral ya sanya aka ɗauki Habu da bai san inda kansa yake ba. Suka sanya shi a jirgi, su ma suka shiga. Gaba ɗayansu suka bar gurin cikin alhini na babban rashi da suka yi. Tun a mota Alhaji Auwal ke kukan zuci, idanunsa sun yi jawur. Babban tashin hankalinsa na rashin gawar ɗansa. Shi da ya ga gawar Sadam ɗin, to da hankalinsa zai fi kwanciya. Ya san da cewar ɗan nasa ya yi shahada ne, tunda gurin yaƙi aka kashe shi, kuma dama mutuwa dole ce, tana wuyan kowanne musulmi. Ɓangaren Sule kuwa, babu yabo babu fallasa, ya ɗan jimanta al'amarin, amma ba sosai ba. Dama ai tuntuni ya sha faɗa masa cewar aikin soja aikin wahala ne da wasa da rai. Ga shi nan ya yi mutuwar wulaƙanci, mutuwar da ba a son irinta. Ɗayan sashen na zuciyarsa kuma yana ayyana masa cewar buƙatarsa ta kusa ta biya. Dama ta samu da zai mallaki Sayyada hankali kwance. Wasu 'yan mata ne da ba su wuce shekaru 13 ba suke tsugunne gaban wani ƙaton ruwa da ke gudana gare-gare da shi. Kowacce ta sanya ƙwarya tana ɗebowa tana zubawa cikin fantekarta. Suna yi suna raye-raye irin na ƙauye. Can suka dinga hango abu na biyo ruwa yana zuwa inda suke. Harira ke, Harira, kalli can gurin, kamar mutum ne. Wacce aka kira da Harira ta yi saurin ɗagowa tana kallon gurin. Ai kuwa lokacin fuskar Sadam ta bayyana sosai, ruwa ya yo sama da shi. A guje suka miƙe suka ranta a nakare suna salati da ihu. Dab da za su fita daga gurin ne Jatau mai jakai ya dawo daga gona ya hango su suna gudu. Ya daka musu tsawa tare da faɗin, Harira, ba ku da hankali kuke gudu? Ina fantekun naku suke? Suka tsaya suna haki da waiwayen bayansu. Jatau ya ce, menene a cikin rafin kuke gudu? Ko maciji ne? Harira ta ce, Baba, ba maciji ba ne, mutum muka gani ruwa ya koro shi. Jatau ya ce, Harira, yi min da Hausa da zan gane. Ta ce, Baba, muna tsaka da zuba ruwa, muka ga mutum a cikin ruwan. Jatau ya ce, ku mu je na gani. Maƙalewa suka yi suna jin tsoro. Sai da suka ga ya shige gaba, sannan suka rufa masa baya. Gabansu na faɗuwa. Suna isa Jatau ya hango Sadam, ruwa ya kawo shi bakin gaɓa. Jatau ya dinga salati yana kiran sunan Allah. Ya juya da sauri yana kallon su Harira ya ce, ku yi maza ku je ku kira mun Munkaila a gona yanzu yanzu. Da sauri suka tafi suna mamakin wannan abu. Jatau ya ƙarasa inda Sadam ke kwance. Ya yi bismillah, kanan ya sanya hannu yana janyo shi daga ruwan. Gabansa ya faɗi, ganin kaki na soja a jikinsa. Sai jikinsa ya dinga kyarma, yana ji kamar ya gudu ya bar shi. Mutumin ƙauye akwai tsoron soja da ɗan sanda. Daurewa kawai ya yi, ya janyo Sadam ɗin, ya ƙura wa fuskarsa ido, sai salati yake. Tabbas mutum ne, kuma da gani musulmi ne. Hannu ya sanya ya dinga danna masa cikinsa, wanda ruwa ya cika ya yi tatir da shi. Ruwa ya dinga bulbulowa ta baki ta hanci da kunnensa. Jatau ya dinga matsa masa ciki har sai da ya ga ruwa ya daina fita. Sannan ya ƙyale shi, ya sanya hannu a ƙirjinsa domin ya ji shin yana da rai ko babu. Ɗas ɗas ya ji bugun numfashinsa. In ban da wannan babu abin da ke motsi a jikinsa. Hamdala ya yi a cikin ransa da akwai sauran rai a tare da shi. Ya miƙe tsaye yana waiwayen bayansa. Ya hango Munkaila rataye da fatanya a kafaɗarsa. Su Harira na bayansa. Jatau ya ce, maza ka ƙaraso da sauri. Munkaila ya ƙaraso da sauri yana faɗin, Baba lafiya dai? Wannan mutumin fa? Ya ce, cikin ruwa muka tsince shi, da alama kuma soja ne.
Duba kayan jikinsa da kyau. Munkaila ya ce, "Babu tantama soja ne Baba. Ga kayan jikinsa nan." Jatau ya ce, "Maza ka ɗauke shi mu je. Ka ɗauke shi mu je gida yanzu. Yanzu na duba na ga akwai sauran rai a tare da shi, bai mutu ba." Munkaila ya jefar da fatanyar hannunsa. Ya cicciɓi Sadam ya saɓa a kafaɗa suka kamo hanya suka fito daga rafin. Kan jakin Jatau ya kwantar da shi, ya dafa bayansa. Jatau ya ja akalar jakin suka nufi gida, cikin alhini da mamakin al'amarin. Ƙaton gida ne ginin jar ƙasa mai gajeriyar katanga da rufin azara. Gidan na da girma sosai da yalwar bishiyoyi na durumi da giginya da darbejiya. Ɗakuna biyu ne kacal a uban gidan, sai bukkoki da yawa tsakar gidan, sai dabbobinsu. Mata biyu ne a gidan wanda suka kasance matan Jatau mai jaki kenan. Hansatu na share tsakar gida, Abu kuma tana surfen dawa a ƙaton turmi. Hira suke yi cikin fahimtar juna. Su Jatau suka yi sallama cikin gidan. Amsawa suka yi suna masa sannu da zuwa. Ya amsa a gurguje ya ce, "Abu, maza a yi shimfiɗa a waccan bukkar da ke gyare. Na zo da baƙo." Abu ta aje abin da take yi da sauri ta shiga ɗakinta. Ta ɗauko tabarmar kaba ta nufi bukkar da aka umarce ta ta shimfiɗa tabarmar. Shimfiɗa ta ta yi, ta kawo wani zani ta shimfiɗa ta kai, ta fito da sauri, ta ɗauko kofin silba daga ɗakinta. Ta buɗe randa ta ciko ruwa a kofin, ta kai ta ajiye. Tana fitowa Munkaila ya shigo gidan da jaki, wanda Sadam ke kwance a kai. Hansatu na gaban murhu, ta yi saurin miƙewa, tana dafa ƙirji. "Malam, me zan gani? Soja a cikin gida?" Ya ce, "Hansatu, ku kwantar da hankalinku. Kun ji? Wannan bawan Allah a cikin ruwa muka tsince shi, yana buƙatar taimakonmu." Jikinsu ya yi sanyi da jin abin da mijinsu ya faɗa. Jatau ya taimaka wa Munkaila suka shigar da Sadam cikin bukkar. Ya ce, "Munkaila, yi ƙoƙari ka cire masa jiƙaƙƙun kayan nan. Ni kuma bari na shigo da wuta ɗakin ya samu ɗumi." Munkaila ya ce, "To." Miƙewa ya yi ya nufi ɗakinsa. Ya ɗauko wani koɗaɗɗen yadi daga cikin kayansa. Ya koma bukkar. Sadam na kwance kamar matacce. Munkaila ya cire masa kayan sojojinsa, ya sanya masa wannan yadin. Kanan ya gyara masa matashi ya kwantar da shi. Jatau ya shigo da wuta cikin kaskon ƙasa, ya aje gefe, ya zauna gefen Sadam ɗin. Ya sanya hannu yana mai dafa ƙirjinsa. Har yanzu ƙirjinsa na harbawa. Hannu ya kai saitin hancinsa, wai ko zai ji hucin numfashinsa. Ya ji shiru. Munkaila ya ce, "Baba, mu bari zuwa dare idan numfashin nasa bai dawo ba, sai mu kira mai magani ya duba shi." Jatau ya ce, "Insha Allah kafin dare numfashinsa zai dawo daidai, saboda ya shaƙi ruwa da yawa ne ya sanya, amma ka ga yanzu babu wani sauran ruwa a cikinsa, duk na matse shi." Shiru suka yi tare da zubawa fuskar Sadam ɗin ido, suna mamaki. Gaskiya duk yanda aka yi, a gurin yaƙi ya samu wannan haɗarin. Shi ya sa suke so ya dawo hankalinsa ya faɗa musu a wanne gari yake su sada shi da danginsa. Sun fi rabin awa zaune gabansa suna kallonsa. Jatau ya dage sai tofa masa addu'a yake da iyakacin abin da Allah ya sa ya sani. Sadam ko gezau, yana nan yanda yake, baya motsa ko da ɗan yatsansa. Munkaila da ya gaji da zaman jigum, sai ya yi wa mahaifin nasa sallama ya koma gona. Sai da lokacin cin abincin rana ya yi, sannan Jatau ya gusa daga inda Sadam yake. Shi ma a gurguje ya ci abincin ya koma ɗakin. Hansatu ta leƙo ɗakin tana faɗin, "Malam, yau ba za ka je ciyawa ba kenan?" Ya ce, "Hansatu, ina na ga ta ciyawa? Wannan yaro na cikin wannan hali. Wallahi tausayinsa nake ji. Na san duk yanda ya fito, to suna can hankalinsu a tashe." Ta ce, "Gaskiya kam malam, al'amarin akwai abin mamaki a ciki. Addu'armu ita ce Allah ya sanya ya farfaɗo lafiya, sai ya shaida mana daga inda yake." Abu ta leƙo ɗakin ita ma ta tsaya ana maganar da ita.
Dukkaninsu kallon Sadam ɗin suke suna tausaya masa.